Mutane suna ganin hacking yana da wahala, amma ba haka ba ne ba. Mutane da yawa akan iya tura musu simple link ko ta WhatsApp ko ta wani guri, ana tunanin wannan link ɗin zai kai su zuwa ga wani abu mai muhimmanci, ko dai banki ko WhatsApp ko wani abu mai kama da haka. Da zarar ka shiga wannan link ɗin, za ka ga alamun cewa ka saka login details ɗinka. Wannan login details ɗin da za ka saka shi zai ba su damar riƙe wannan login details ɗin, dama sun san na wace manhaja ne, to kai tsaye da shi za su yi amfani su cutar da kai. Da haka duk lokacin da za ka yi amfani da wani link, ka tabbatar ka duba shi, shin akwai S a ƙarshensa, wato secured, domin shi kaɗai ne za a iya amfani da shi domin tsare maka datarka. Idan babu wannan S ɗin, to datarka tana cikin matsala. Haka kuma idan za ka shiga wani guri na website ko wani abu, in dai har aka matsa maka lallai sai ka saka login details da wuri, ko kuma lallai sai ka yi saving ko wani abu mai kama da haka, to ka guji wannan link ɗin domin zai iya baka matsala kai tsaye. Shin akwai wani link da aka taɓa turo maka wanda ya haifar maka da matsala ko aka saci wasu bayananka? Idan akwai, ka gaya mana a comment section. Idan wannan shine farkon zuwanka shafinmu, muna so ka danna mana like a bidiyon nan domin encouragement, sannan kuma ka share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana, sannan kai following ɗinmu ko ka subscribing channel ɗinmu. Mun gode.